Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa a ci gaban littafin mu Dannar Ƙirji. Littafin Mrs. JH and Mrs. Zozo tare da ni Fatima daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe domin samun labarai a kan lokaci. Sun ɗan jima suna hirar soyayyar su, sannan suka yi sallama ta shiga gida, shi ma ya ja mota ya tafi. Bayan mintuna 10 da fitar Fadima, haka kawai dad ɗinta ya ji jikin shi bai bashi ba. Allah ya yi shi mutum ne mai sa ido akan tarbiyyar gidansa, sam ba shi da wasa game da tarbiyyar yaransa. Dadi ya miƙe da hanzari ya fita don ya tabbata Zayyan ɗin ne ko kuwa. Da fitarsa motar Zayyan ɗin ya gani, a nan ya fahimci suna tare ne da Fadima a ciki. Sosai ran Dadi ya yi matuƙar ɓaci, haka ya dawo cikin gida yana tsara hukuncin da ya dace da 'yar tashi. Su Fadima kuwa suna can an tsunduma cikin kogin soyayya, ko fitowan Dadi ba su ji ba. Da sallama ta shiga falo, har lokacin iyayen nata suna nan, sai dai yanzu kam da alama hirar tasu ta canja launi, don ta hangi ɓacin rai ƙarara a fuskokinsu. Nan da nan hanjin cikinta ya kaɗa jin da ta yi babu wanda ya iya amsa sallaman nata. Don haka ta fara da cewa, "Ku yi haƙuri." Cikin fushi daɗin nata ya katse ta da cewa, "Kar ki yarda ki faɗi wani abu a nan, wawiya kawai mara hankali wadda bata san darajar kanta ba." "Na shiga uku," Fadima ta faɗa tare da ƙarasawa ta zube a gabansu. "Dadi, don Allah ka yi haƙuri." Ta riƙe ƙafafun mahaifin nata tana mai zub da hawaye. "Forgive me please, my parent. Wallahi bana son ku yi fushi da ni, ban san laifina ba, na tuba." Dad ɗinta ya sauke ajiyar zuciya yana mai mata kallon tuhuma. Kana ya kira sunanta da "Fadimatu, yaushe kika watsar da duk tarbiyyar da muka ɗauki tsawon lokaci muna baki? Ashe ba na sha gargaɗinki akan shiga motan wani saurayi da sunan kuma hira ba?" Da sauri ta ɗago idonta da ya sauya launi tana kallonsa. Yanda shi kuma daɗin ya hangi rashin gaskiya ƙarara a cikin ƙwayan idonta, ta sake sadda kanta ƙasa. Tana tunanin ya aka yi dad ya san ta shiga motar Zayyan, kuma meye ma abin damuwa, duka kwana nawa ya rage mu zama ma'au. Dadi katse tunanin da cewa, "Na san kina mamaki ne don na ce kin shiga motarsa ko? Yanzu ba dan ni ne na ganki da idona ba, idan gaya min akai zan iya cewa sharri aka yi miki. Na san ba za ki yi haka ba. Kin fita kina cewa minti 2, but kin kwashe 40 minutes a can. Kin kwashe 40 minutes a cikin mota da wannan daren. Fadima, kin bani kunya, ban yi." Sautin kukanta ya dakatar da shi, ta ce, "Dadi, don Allah ka yi." Dad ya ɗaga mata hannu, "No Fatima, babu abin da za ki faɗa min yanzu. Yanzu dai kira min shi Zayyan ɗin. Zan sanar da shi cewa ya turo min waliyansa da safe insha Allahu. Zan ɗaura muku aure, ba za a yi haka da ni ba." A razane Hajiya ta dube shi ta ce, "Kar ka yi haka Alhaji, ka yi haƙuri dai. Duka kwana 10 ne kacal suka rage fa. Ta dai kula, amma don Allah kar ka kira yaron nan." Fadima kuwa banda kuka babu abin da take. Ita ma kam Zayyan ya ja mata dama ga haushin abin da ya mata, ita kanta ta yi mamaki da har ta kasa nuna mai ɓacin ranta. Dad ya dubi matarsa ya ce, "A kwana 10 da kike faɗa, idan muka yi sake za su iya jawo mana abin da ba za mu yi zato ba. Kin san kuma Allah zai tambaye mu game da riƙon da muka yi musu." Hawaye na zuba a fuskan Fadima, ta miƙe hannayen ta riƙe hannayensu ta ce, "Don Allah Dad, ku yi haƙuri, ku yafe min, ba aikina kenan ba. Yau ma tsautsayi ne ya ja ni shiga motar shi. Kar ku yi min mummunan zato, ku yi haƙuri, insha Allah ba zan sake ba." Ta ƙarasa maganar tana sharar ƙwalla. Sai da mom ta daɗe da lallashin sa sannan ya haƙura tare da gargaɗin Fadima akan ta kula sosai har su samu su rabu lafiya da ita.
Tun fitar Zayyan Zainab ta kasa sukuni, sai a sannan tunanin halin da yake ciki ya zo mata. Sanin kanta ne ta riga ta kai sa ga maƙura, zai iya kai kansa ga halaka. Juyi kawai take bisa ƙayataccen gadonta, duk ta gaji da kwanciyar, don haka ta fito falo tana saƙa da warwara. Tana jin shigowar motar shi ta saki ajiyar zuciya, da yake bata yi zaton zai dawo ya kwana a gida ba. Zayyan bai bi ta kan Zainab ba, da ganinsa ya sa ta tashi zaune, ta wani kafe shi da ido, ganin da ta yi ko kaɗan bai shigo gida da wata damuwa ba, sai ma kallonta da ya ɗauke kai yana murmushi. Ai fa wani ƙululun baƙin ciki ya tokare ta. Lokaci ɗaya kishinsa ya sake ciyo ta, a faɗace ta sha gaban shi tana mishi mugun kallo. Dariya Zayyan ya yi wanda ya bayyana dimples ɗinsa. Cikin sigan tsokana ya ɗaga mata gira, "Yes, na je inda ake maraba da ni. Kin ga na dawo hankalina a kwance, yanzu haka da ƙyar ta bar ni na taho." Yana faɗar haka ya raɓa gefenta zai wuce. Zainab da ta daskare a wajen ganin jan-baki a lips ɗinsa, tabbas aikin gama ya gama. Sai a lokacin ta fashe da wani irin kuka mai tsananin soya zuciya, ta durƙushe a wajen. Da sauri Zayyan ya dawo ya zube a gabanta, don a duniya babu abin da ya ƙi jini irin kukan Zainab ɗinsa. "Ba na son kukan nan Zainab, duk ke ce kika jawo hakan, amma ki yi haƙuri, I'm very much sorry. I don't mean to hurt you. Please ki yi haƙuri kin ji? Kin san ina son ki wallahi Zainab, babu wata ɗiya macen da ke cikin zuciyata irin ki. Insha Allahu Zainab, har Allah ya karɓi rayukanmu, ba ni da burin juya miki baya ko in tozarta ki. No, not at all." Wannan daddaɗan kalaman da Zayyan ya faɗa wa Zainab ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta, har ta tsagaita da kukan, sai ajiyar zuciya take. Sauran hawayen da yake zubo mata a face Zayyan ya sa harshe yana lashewa tare da faɗa mata kalamai wanda daga ita sai shi. Zumbur Zainab ta yi kamar wadda aka tsikara wa allura, ta ce, "Wallahi ba gaskiya ba ne, me wannan nake gani a lips ɗinka? Zayyan, har yaushe ka zama haka?" Ta sake fashewa da kuka, da gudu-gudu ta yi ɗakinta. Zayyan ya kaɗa kai yana murmushi, in dai a wajen kishinsa ne Zainab babu sauƙi, amma ta gaza ba shi kulawa yanda ya dace. Ɗakinsa ya nufa cike da son matarsa ga sha'awarta da ke azabtar da shi. Yana shiga ɗaki ya faɗa toilet. Zainab na komawa ɗaki huɗubobin da Mrs. JH and Mrs. Zozo suka bata ne ya dawo kanta. Ba shiri ta miƙe ta yi wanka, sannan ta zura rigar baccinta shara-shara babu abin da ba a gani. Sannan ta yi brush haɗe da fesa turarurruka. Ta nufi ɗakin Zayyan, ta same shi zaune yana danna system. Yana ganin ta nufo shi yana murmushi. Can ya kai ta har tsakiyan gado. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "I want my wife." Zainab ta yi murmushi, ita dai nan Zayyan ya yi fatali da rigar baccinta. Ranar Zainab ta ga abin mamaki. Ilahirin jikinta babu inda Zayyan bai tsotsa ba, sai faman sumbatu yake. Nan jikin Zainab ya fara rawa, dama ita abin da take tsoro kenan, raguwa ce a wannan harkar. Sosai Zayyan ya lura da hakan ya ce, "Please my woman, help me. Insha Allah I am going to be an excellent lover." Zainab ta yi shiru sannan ta ce, "Do whatever you are going to do." Haba, kafin ta ƙarasa Zayyan ya haɗe bakinsu lokaci ɗaya ta ji sun zama ɗaya. Sosai ranar ta yi mamakin jajircewarta, sai ta nemi zafin ta rasa sai fa. Ranar Zayyan ya shi wa Zainab albarka ya fi a ƙirga. Don jinsa ya yi kamar wani sabon ango, da yake Mrs. JH tana tsaye a wajen gyaran ƙanwar tata, kai ka ce sabuwar amarya ce. Tun daga wannan lokacin Zainab take amfani da shawarwarin aunties ɗinta, Mrs. JH and Mrs. Zozo suka bata, ta yi watsi da ƙawayen banza don ta fahimci ba hanyar gaskiya ba ce. Yanzu shiri suke sosai da Abban Abrar. Ta sakar masa jikinta yana gurza son ransa, tunda shi mutum ne mabuƙaci. Ta kanainaye shi da kissa da kalamai masu daɗi. Komai zai yi game da auren sai ya nemi shawarwarinta. Idan Fadima ta yi masa waya kuma ta ɗan kashe harshe ta ce ya bata su gaisa da ƙanwar tata. Hakan da take yanzu ya kwantar masa da hankali har yana jin sonta na ƙara shiga ɓargon jikinsa. Addu'arsa Allah ya sa hakan ya ɗore yanda za su haɗa kai da Fadima, da ya yi farin ciki mara misaltuwa.
Gare ku mata, shawara in ji Maman Shukura. Idan Allah ya ƙaddaro wa mijinki ƙarin aure, to ki karɓi wannan ƙaddarar hannu bibbiyu. Matakin farko da za ki fara ɗauka shi ne ki ƙara mizanin tsaftarki ya fi na da. Ki dinga tarairayar mijinki sosai ko da a da ba kya tarairayarsa. Ki zama mai haƙuri da kawaici ga duk rawar kan da zai yi a kan auren. Ki ƙara magi a miyarki idan ba kya yin girki mai ɗanɗano. Ki dinga gyaran HQ fiye da na da. Ki dinga kula da 'ya'yansa fiye da yadda kike yi. Ki rage fita unguwa, ki kame kanki a gida. Ki dinga yawan tayar da sha'awar maigidanki yana yawan kusantarki. In ba kya jin kunyarsa, to ki ƙoƙari ki dinga yawan jin kunyarsa, irin dai yanda muke yi na ƙissa. Ki kuma gyara harshenki domin magana mai daɗi tana ba da matsayi sosai gurin maigida. Allah ya sa mu dace. Amin. 3 days later. Yau ta kama biki ya rage saura kwana 8 masu zuwa. A yau ne 'yan uwan Zayyan ke ta ƙoƙarin harhaɗa kayan lefe na uwar gida da na amarya, don suna so washegari su kai ma amarya abinta. Gidan Zainab ya cika da jama'a da yake a nan suka taru don raba kayayyakin, kasancewar komai yana hannun Zainab gaba ɗaya. Siyayyar da Zayyan ya yi na lefe tare suke yin shi da Zainab, komai biyu yake siya kuma iri ɗaya, don dai ya faranta ran Zainab kuma ya nuna mata halacci. Zayyan ne ya shigo riƙe da kaya niki-niki a hannunsa. 'Yan uwansa da ke barbaje a falo duk suka bi shi da kallon mamaki. Da azama ƙanwarsa Ani Love ta miƙe tana cewa, "Kai yaya, yanzu wasu kayan ka sake jibgowa, mu da muke shawarwarin rage wasu, ya za su yi da wannan kaya fi sabilillah?" Rai a ɓace Zayyan ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kin san ba na son haka, kar in kuma jin wannan maganar a bakinki, na gaya miki ina Zainab take?" Anisa ta yamutsa fuska ta ce, "Suna ciki mana, ana can ana ƙulle-ƙullen da aka saba ita da." Mugun kallon da Zayyan ya yi mata ya sa ta yi shiru. Ya ce, "Wuce ki kira min ita." Anisa ta taɓe baki zuciyarta ta ce, "Wahalalle, ai sai kai ta yi duk ka bi ka kashe zuciya ka lalace a kan mace, sai wani lallaɓa ta kake kamar wani shanyayye. Ko da yake wannan da gani ba banza ba, ina tausayin Faɗima don sai wani ikon Allah ta samu kulawan yaya, yanda ko kaɗan baya so a faɗi laifin Zainab. Sai su Anisa dangin miji ba a iya muku, don an ce ɗan uwan naku na shirin ƙarin aure, a nan za ka ji ana tado tsofaffin laifukan uwar gida, ta yi abu kaza, ba ta yi masa kaza, ɗan adam kenan. Cikin ladabi Zayyan ya gaisa da ƙanwar Hajiyansa wacce ake kira da Aunty Sis, sannan suka shiga gaisawa da 'yan uwan nata. Ana mishi murna, masu tsokana na yi. Cike falon Zainab yake da ƙasaitattun ƙawayenta irin su Ilham Muhammad, Aishat Muhammad, Hajara Muhammad, Fulalu, Shafa'at Umar, Kausar M. Hassan, Bili Badaru, Halima A. Ismail, Maman Shahid, Fauzi Fashion, Jidda Aliyu, Umma Yahaya, Zara Ibrahim, Rahama Rufa'i. Hira suke sosai, kowacce na irin nata dannar ƙirjin ta hanyar kwantar ma da Zainab hankali da kalamai masu daɗi, sa'annan suna sanya ta akan hanyar da za ta bi ta tsira da mutuncinta, ba wai ta kama bambamin banza ba. Zainab kam ba baka sai kunne, sai dai idan an yi abin dariya ta ɗan murmusa. Amma sallama Anisa ya dakatar da su. Anisa ta shiga bin su da kallo, ta shiga da niyyar kallon raini, amma tana ganin irin suturar da ke jikinsu sai ta yi laƙwas. Ta juya ga Zainab ta ce, "Kwari mai kwaramiya, in an jima ki kwara ashar, sai ki zo ga yayana can ya shigo kin wani ƙunshe a ɗaki, ko ma me ake kitsawa oho, aure dai babu fashi sai mun yi, ehe." Kafin ta rufe baki Zainab za ta yi magana Ilham ta riga ta da cewa, "Idan ba ku auro 'yan mata uku a rana ɗaya ba, ba ku cika Zazzagawan asali ba. Na gaba ya gaba, don ki ji mu ba ma shakkar ta don uwarta ko 'yar gidan uban wace ce." Jidda Aliyu ta ƙara da cewa, "Maganar ki haƙƙun, ita ɗin banza ta daɗe ba ta zo ba, ai da tsohon zuma ake magani," yayin da zazzaƙar muryar Ani Love ke tashi mazaƙwai.
Tana mayar musu da martani don kafin su faɗi ɗaya ta faɗi uku. Mrs. Umar ta ce da Zainab, "Tashi ki je mana. Kin ga irin ta, ai kin tsaya jin wannan soki burutsun." Anisa ta yi saurin cewa, "Shi yasa za mu ɗauko mai kula da mu, ehe." Munaishat ta daka mata tsawa. "Anisa kike kowa? Ki iya bakinki." Sanin halin Anisa ya sa Ummu Adnan toshe bakin Munaishat. Sannan ta ja hannun Ani tana dariya ta ce, "Fita ki kama gabanki, kar dai daga wasa ku fara mana tashin bama-bamai ana zaune ƙalau." A falo kuwa rigima ce ta ɓarke yayin da Zayyan ya firfito da wasu tsadaddun lesuka guda biyu, ɗaya pink colour ɗaya kuma blue colour. Duka kuɗinsu ɗaya, kowanne da irin zanensa, sai dai babu na yarwa a ciki. Zayyan ya ce Zainab ta ɗauki kalar da take so, sai a sa wa Fadima wanda ta bari. Zainab ta ɗauki blue ɗin. Nan fa dangin miji suka yi kan Zainab, wai dole ta bari su fara zaɓar wa amarya. "Ke ya dace ki ɗauki pink tunda ke ce baƙa, shi ya dace da ke." Zee ta ce a tafau sai blue take so. Zayyan zai yi magana yayarsa B Nazir ta daka masa tsawa. Dafa kansa ya yi da ke barazanar tarwatsewa, dole ya koma ya zauna yanda su kuma suka rikice, suka haƙiƙance faɗi suke, "Kin ji lokacinki amma don tsabar kissa za ki ci na wata." Ana cikin haka sai ga Maman Shukura nan ta shigo tana cewa, "Lafiya? Tun daga compound nake jin hayaniya." Zainab da gudu ta je ta faɗa jikinta tana mata sannu da zuwa, ta faɗa mata abin da ya janyo hayaniyar. Maman Shukura ta yi murmushinsu na wanda suka san kan kishi ta ce, "To ai ni ban ga abin faɗa ba a nan. Ai mu mata da girma aka haife mu. Don haka wadda ta wakilci amarya a cikinku ta zaɓar mata wanda zai dace da ita." Sai kuma duk jikinsu ya yi sanyi don sun yi zaton wannan matar da ta shigo tana takun taƙama za ta ɗau zafi, don su sun fi son su tunzura Zainab ta kama masifa don ran Zayyan ya ɓaci. A cikinsu wata ta ɗaukar wa amarya blue ɗin, sai kuma falon ya yi tsit. Nan take Maman Shukura ta yi waya da store manager ta ce a ba da lace ɗin pink da blue ɗinsa a kawo gidan Zainab, don shi ma Zayyan ɗin a store ɗin nata ya siyo. Bayan ta kashe wayar ta juyo ta ce, "Zainab, ni zan je gidan Mrs. JH mu ƙarasa shirye-shiryen da muke. In ya kawo lace ɗin ki ba su su ɗaukar wa amaryar, sannan ki ɗau wanda suka bari, ki fara ɗaukar girman tun kafin ta zo." Sai da ta juya baya ta tafi sannan suka ga ashe ma irin lace ɗin da suke faɗa a kansa ne ma a jikinta, amma orange ɗinsa. Sai kuma suka kama kallon kallo. Ita dai Zainab tashi ta yi ta bi bayan Maman Shukura ta yi mata rakiya. Shi kuwa Zayyan murmushi ya yi ya kalli 'yan uwan nasa tare da musu kallon gargaɗi tare da nuni da yadda Maman Shukura ta nuna halin ko-in-kula a kan abin da suka aikata a kan ƙanwarta. Na ajiye kishi da ta yi gefe, sannan ta bi su ta yanda suke so har ta wuce tunaninsu. Sannan ya miƙe ya wuce sashensa ya bar su zaune suna kallon kallo. Da haka bayan an yi sallar la'asar aka ɗebi kayan aka kai gidan su Hajiyarsa domin a gidanta za su haɗu gobe. Ko bayan tafiyarsu haka ƙawaye da 'yan uwan Zainab suka sake mata dannar ƙirji cikin hikima da ilmantuwa na sanin ya kamata. Sosai Zainab ta ji kuma ta yadda za ta ɗau abubuwan da suka ba ta shawarwari don kishiya abokiyar zama ce. Washegari aka kai kayan lefe gidan su Fatima domin iyayenta. Washegari aka kai kayan lefe gidan su Fatima. Sosai iyayenta suka nuna halin girma wajen karrama baƙin nasu yayin da 'yan uwa da maƙwabta ke ta shige da fice ana kallon kaya. Kaya ne ba na wasa ba, akwatuna har saiti uku, kowacce ciccike da kaya na nuna wa tsara. Ƙawayen Fatima kuwa duk sun sa ta a tsakiya, kowacce na faɗin albarkacin bakinta a kan dacen miji da Fatima ta yi. Ba kamar Rabi'at Ismail da ke faɗin, "Wallahi kin ji daɗin ki Fati, mu ma dai Allah ka kawo mana masoya masu ƙaunar mu tsakani da Allah." Mimi B ta ɗan murmusa ta ce, "To amin. A zahirin gaskiya Fatima kin haɗu iyakar haɗuwa. Sai dai matsalar ɗaya ce kina da kishiya, ai wannan lafiyayyen handsome.
Ke kaɗai ya dace ki mallake shi. Ni kam gaskiya ba zan iya haɗa miji da wata mace ba. Cause duk lokacin da na tuna hakan sai in ji ina fargabar zama da kishiya. Gashi yanzu samari suna son aure amma ba su da aikin da za su riƙe mace. Baby Mash ta yamutsa fuska ta ce, wallahi kuwa Mimi, ni ma haka nake, me ta kai ni auren mijin wata? Ai Fati ba ta ɗaukan shawara, da tuni mun san yadda muka yi Zayyan ya kakkaɓe Zainab. Zainab take koma wace? Fati ta ƙi yarda. Na gaya mata tun kan ta shiga ya kamata ta. Ku dai kun bani da mugun nufi, 'yan kan uba kawai. Allah ya sa ku auri saurayin da kuke muradi. Bayan watanni 3 da aure ya danƙaro muku kishiya wacce ita ma tun kafin ta shigo za ta sa a kakkaɓe ku, sai ku ji inda daɗi. Autar Hajiya ta yi maganar ta kuma fuske kamar ba ita ta sake sadda kanta ƙasa. Autar Hajiya ta yi maganar ta kuma fuske kamar ba ita ba, ta sake sadda kanta ƙasa tana latsa waya. Duk suka bushe da dariya. Cikin dariya Mimi B ta ce, ba bakinki ba muguwa kawai. Hajja ta ƙara da cewa, bar su kawai auta, kowace shegiya haushin rashi ke damunta. Ni wallahi da a ce na samu miji kamar Zayyan, ko matansa uku ne zan je a ta huɗu. Haɗaɗɗen guy kamar Zayyan mai ji da naira, ina ruwana da wata matarsa. Kowa ta riƙe girmanta mu yi zama na mutunci da ƙaunar juna. Fitiha ta amshe zancen da ku rabu da 'yan iska, kowacce ta gama tsiyayewa a gida tana jiran ta auri saurayi mara mata. Ai ni fata na Allah ya kawo min miji na gari yanda na matsu in ji ana sama ana ƙasa a kaina, yo ni ko tsoho na samu aure shi zan yi, in dai zan ji yana kama jikina. Dama a ce kuma ga 'ya'yan banki, wayyo daɗi. Gaba ɗaya suka ɗau shewa tare da ba junansu hannu suka tafa. Fadima ta yi murmushi, kun gama iskancin naku ko da mai ƙarasawa? Suka bushe da dariya gaba ɗayansu. Mun gama, ra'ayinki muke sauraro. Fadima ta yi murmushi ta dube su ta ce, to ni wallahi in na shiga gidan Zayyan kwanciya zan yi Zainab ta taka ni son ranta, saboda na fahimci ba rashin so ne ya sa zai yi mata kishiya ba, kawai dai wani dalili wanda shi kaɗai ya san shi. Da wannan damar zan yi amfani na gani ma ya so ni fiye da Zainab, don wallahi Zayyan yana ji da Zainab sosai. Shirin biki ake ta kowane ɓangare, ba kama hannun yaro, yayin da Mrs. JH ta tsananta yawan gyara ƙanwar tata da taimakon aminanta Miss Zozo da Maman Shukura, yanda ko amaryar albarka. Sai dai sosai kyawun amarya Fatima Malumfashi ke daɗa gigita Zayyan, don ita ma ba a barta a baya ba wajen gyaran jiki, da yake ƙanwa ce wajen su Firdausu Sodangi. Maganan gyaran jiki ba sai na zayyana muku ba idan kuka yi la'akari da amintar da ke tsakanin Sodangi da M Jibo. Manyan mata kenan masana sirrikan aure. Gyara suke mata ba na wasa ba, ga kuma shawarwarin ƙawaye, duk da kunya irin na Fadima dole ta fara amfani da faɗar aminanta, yanda take ƙara tarwatsa lissafin Zayyan da zafafan kalaman soyayya masu fitar da ruwan sauti, yayin da Zayyan ke jin kamar ya tsaga jikinsa ya cusa ta ciki don tsananin ƙaunarta, domin idan yana tare da Fadima yakan rasa wa ya fi ƙauna tsakanin Fati da Zizi. Ha ha, mu je dai zuwa. An ɗaura auren Fatima Muhammad, wadda kuka sani da Fati Malumfashi, tare da angonta Zayyan Abubakar Abban Abrar, a kan sadaki ₦300,000. Zayyan ya biya lakadan, amma fa Miss Zozo ce shaida. Manyan mutane da dama sun halarci ɗaurin auren. Mutan Numfashi kaɗai mota 10 suka yo, har da hakimin garin da yake ɗan uwa ne ga daɗin Fadima. Tunda Zainab ta ji an ɗaura auren ta sake firgicewa, kuka take sosai tana faɗin Zayyan ya ci amanarta. Mrs. Umar ce ta rungumo ta tana lallashi, ki yi haƙuri Zainab, kowace mace da tata ƙaddarar, ke wannan ita ce ƙaddararki.
Allah ya baki ikon cinye wannan ƙaddarar. Ganin abin da Zainab take tana surutai kamar zararriya ta ƙi sauraron su ya sa Ummu Adnan ta kira Mrs. JH a waya ta sanar da ita halin da ake ciki. Lokacin suna tare da Miss Zozo sun ɗan shiga kasuwa, duk dai akan gyaran ƙanwar tasu. Sosai ransu ya matuƙar ɓaci da jin shiriritar Zainab. Ko ma meye abin tada hankali, ai aikin gama ya gama, yanzu ba lokacin kuka ba ne. Dole su kai ma ƙanwarsu Maman Shukura waya da cewa ta yi saurin isa gidan biki kafin su Dole su kai wa ƙawarsu Maman Shukura waya da cewa ta yi saurin isa gidan biki kafin su iso, don ita kaɗai za ta iya tausan Zainab. Maman Shukura ta sanar da su dama tana kan hanya, ta ma kusa isa gidan saboda ta san dole hakan ta faru. Duk mace mai kishi in ta ji an ɗaura wa mijinta aure dole ta shiga cikin damuwa. Ko gama fakin motar Huraira ba ta yi ba, Maman Shukura ta buɗe motar ta yi cikin gidan Zainab. Huraira ta yi murmushi ta ce, "Dole na so ganin wannan Zainab ɗin da su Miss Zozo, Mrs. JH suke ji da ita. Don duk abin da Maman Shukura take irin wannan sauri a kansa kamar ta kifa, dole ka yi mamaki, matar da take tafiya da taƙama da nutsuwa kamar mai tausayin ƙasa, hmm." Huraira na gama fakin ta rufa wa Maman Shukura baya, tana shiga falon ta hango Zainab a jikin Mrs. Umar tana faman lallashi. "Yauwa, alhamdulillah Maman Shukura, ƙaraso, don wannan aikin da ke ya dace kamin su Zozo su ƙaraso," cewar Mrs. Umar. Zainab na jin an faɗi Maman Shukura ta miƙe ta yo jikinta tana kuka. Maman Shukura na ɗan dukan bayanta alamar rarrashi. Ana cikin haka sai ga Huraira ta shigo, ta gaisa da fans, ta ja guri ta zauna, kowa yana tofa albarkacin bakinsa don kwantarwa da Zainab hankali. Sai ga Zainab tana murmushi, suna cikin haka suka jiyo hon na motar Zayyan, suka kalli juna a tare. Zainab ta ce, "Baban Abrar ne, me ya zo yi a gidan nan yanzu?" Sai yanzu Maman Shukura ta tuna ta hango motar Zayyan na bayansu ɗazu, don ma mutane sun tare shi a waje, da tuni ya shigo. Maman Shukura ta ja hannun Zainab suka yi bedroom, ta sake mata make-up, ta feshe ta da turarurruka masu ƙamshi. Don Zainab ba baya ba wajen kyau da diri da kuma iya soyayya, shi ya sa ta yi fice a cikin zuciyar Zayyan. Bayan ta gama gyara Zainab yanda kowane lafiyayyen namiji ya ganta ba zai haƙura ba sai ya kwantar da kwaɗayinsa, sai ta kai ta tsakiyar bed ta kwantar da ita kamar amarya, ta yi mata raɗa a kunne. "Duk son jin ƙwaƙwaf irin nawa sai haƙura na yi." A can falo kuwa Zayyan ne ya shigo yana rangaɗa wa Zainab kira, "My Zee, my Zizuwata, where are you?" Yana ƙarasa shigowa ya yi tiris don ganin su Mrs. Umar ne da su Huraira da sauran fans, sai ya kama sosa ƙeya yana murmushi. Cikin girmamawa suka gaisa, suka yi masa nasiha sosai akan adalci da kuma sauran muhimman abubuwa na zaman tare. Ya yi godiya, shi ma ya ce a ƙara ba wa Zainab haƙuri don ya san shi mai laifi ne. "Ba ka da laifin komai Zayyan," cewar Maman Shukura da take fitowa daga bedroom ɗin Zainab. Yanzu ma sarauniya Zizi tana ciki, tana jiran isowarka." Da mamaki yake kallon Maman Shukura don ya san da zai fita Zainab ko kaɗan kwalliyar ɗaurin auren ko ɗan kwalliyar ɗaurin auren ba ta yi ba. Shi ne dalilin da ya sa ana ɗaura auren ko gidan su amaryar ba su je ba, ya ce da abokansa su tsaya a waje sai ya gano Zizin tasa tukunna. Tun kafin ya ƙarasa ɗakin yake jin fitinannen ƙamshin Zainab kamar yadda ya saba ji koyaushe, don ya riga ya gama kama jikinta. Yana murɗe handle ɗin ya kuma shaƙar ƙamshin. Abinka da jarumin namiji, nan da nan jikinsa ya mutu, ya ji wata fitinanniyar sha'awa ta kama shi. Yana shiga Zainab ta yi hugging nasa, ta yi amfani da raɗar da Maman Shukura ta yi mata, bai ƙara sanin inda kansa yake ba. After one hour, ƙarar wayarsa ce ta tashe shi, yana dubawa ya ga missed call na abokansa da ya bar su a waje, ya yi tsaki ya ɗauka. Daga can ya ji an ce, "Ka shanya mu a waje more than one minute, more than one hour, ko mu tafi?"
Kai ka neme mu. Ya ce, "Ku ban 10 minutes zan yi wanka in fito." Ya juyo ya kalli kyakkyawar fuskar Zainab, ya yi peck nata, ya kwantar da ita a hankali ya nufi toilet. A can falo kuwa su Mrs. JH sun ƙaraso suna ta jiran fitowar Zainab, amma shiru kake ji. Maƙota da 'yan uwa da ƙawaye duk sun zo ana falo ana hira ana jiran uwar gayya ta fito. Suna cikin hira sai ga Zayyan ya fito ya canza shiga yana doka ƙamshi da murmushi a kan fuskar shi. Alamar yana cikin farin ciki. Cikin girmamawa ya gaida Zozo da Mrs. JH. Ya waje da sauri gurin abokanansa da za su je gidan su Fati amarya. Duka-duka a nan za mu dasa aya. Ku kasance da Mabsuta TV domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. A yi.